Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare wallafar Binta Umar Abbale. Musbahu kamar ruwan zafi ya dora yayi wa yaransa wanka, ya shirya su tsaf, ya kai su wurin babarsa, sannan ya nufi gidan surukan nasa. Alhaji Jazuli yana zaune a ƙofar gidansa, Musbahu ya same shi. Suka gaisa cikin mutunci game da girmama juna. Musbahu ya ce, ai dama na biyo sawun Habiba ne, mun samu saɓani shine ta yi zuciya ta dawo gida. Alhaji Jazuli ya gyara zamansa yana kallon Musbahun ya ce, eh, tun ranar mahaifiyarta ta kira ni a waya ta faɗa min halin da ake ciki. To bayan na dawo daga kasuwa take shaida min cewar saboda zaka yi aure ne kake wulaƙanta ta, har an kai ga matakin da kake dukanta kana hana ta abinci. Wai kullum da yunwa take kwana. Shine nace ba zan yanke hukunci ba sai ka zo na ji daga bakinka. Musbahu ya ce, wallahi Alhaji, dukkanin abin da Habiba ta zo ta faɗa ba gaskiya ba ne. Ina iyakacin bakin ƙoƙari na a gidan nan, ina sauke dukkan haƙoƙinta da ke wuyana. Duk abin da take buƙata matuƙar ina da iko ina ƙoƙarin yi mata shi, amma duk da hakan ban tsira ba a gurinta. Alhaji, Habiba ba ta jin magana ta, duk abin da zan umarce ta da shi ba za ta yi ta daɗin rai ba. Uwa uba ƙazanta. Habiba bata san ta gyara jikinta da gidanta ba, kullum yara cikin dauɗa, sai su yi sati bata yi musu wanka ba. Gashi ba ta girka abinci da ni, kullum na dawo gida na tambaye ta abinci na sai ta ce wai bata yi da ni ba, sai dai na fita na sha shayi ko na siyo fura. A ɓangaren mu'amalar aure kuwa, wallahi tallahi Alhaji, kafin ta amince da ni sai na sha wuya, wata rana ma sai ta yanke min iya adadin kuɗin da take buƙata, haka nake ɗauka na bata duk dan na biya wa kaina buƙata. Wannan dalili ne yasa na yanke shawarar ƙara aure, ba wai dan bana son ta ba, ina tunanin idan na yi auren za ta gyara kusakuranta. Alhaji Jazuli ya fusata sosai ya ce, yanzu kai dama Musbahu irin wannan zaman kuke yi shekara da shekaru baka taba zuwa ka faɗa min ba domin na yi wa tafkar hanci? Shin har yaushe Habiba ta lalace haka take aikata irin waɗannan rashin arzikin? Abinda Allah ya halasta maka shine take haramta maka? Matukar kana so sai dai ka biya da kuɗi, lallai babu shakka sai na ɓata mata ranta dangane da wannan rashin arzikin da take yi maka. Aure kuma ban hana ka yi ba, na baka goyon baya 100%. Ni ne ma zan shige maka gaba wurin neman auren, sannan dukkan abin da kake buƙata ka yi min magana zan tallafa maka. Yana maganar ya miƙe a fusace ya shiga cikin gida. Habiba tana zaune da abinci a gabanta suna hira da mahaifiyarta sai dariya take yi. Kawai ta ji saukar mari a kumatunta. A tsoraci ta ɗago kanta suka haɗa ido da mahaifinta. Alhaji Zuli cikin fushi ya shiga yi mata faɗa dangane da abubuwan da take aikatawa a gidan aurenta. Habiba shiru ta yi, bakinta ya mutu, in banda kuka babu abin da take yi. Mahaifiyarta ce ta sa baki a maganar ya katse ta a fusace. Yace ta rufe masa baki. Ai ita ce take ziga ta take wa mijinta rashin arziki. To su ji da kyau shine zai shige wa Musbahu gaba wurin neman aurensa. Yace kuma ta yi maza maza ta tashi ta bi mijinta dan ba shi da gurin da zai ajiye ta a cikin gidansa. Habiba na kuka na fitar hankali ta yafa mayafinta ta har ɗaukar jakar kayanta ya tasa ta a gaba har ƙofar gida inda Musbahu yake. Yace maza ki tsugunna ki bashi haƙuri a bisa laifukan da kika aikata masa. Habiba ta gurfana a gaban Musbahu tana kuka tana bashi haƙuri, a sanye ya ce ya yafe mata. Alhaji Jazuli ya haɗa su gaba ɗaya yayi musu faɗa sosai, ya kuma cewa Musbahu duk sanda ta kuma siyar masa da kwanan aure to ya zo ya faɗa masa, shi ya san irin hukuncin da zai yanke mata. Ashe dama abin iskanci ne da samun guri. Habiba jin maganar kishiya ta yi ƙarfi yasa ta daidaita nutsuwarta, yanzu ta daina barin gidan da ƙazanta, tana wanka ta yi wa yaranta, sannan duk lokacin da Musbahu ya umarce ta ta yi wani abu ba ta masa musu, tana ba shi abinci kuma tana amince masa a duk lokacin da ya buƙace ta. Musbahu ganin ta canja hali sosai yasa ya ji ya daina sha'awar auren, dan dama shi ko kaɗan baya son hayaniya a gidansa, yana kallon yadda masu mata biyu suke da rashin nutsuwa, kullum gidansa cikin rigima. Shi ne dalilin da yasa gaba ɗaya ya ji baya ra'ayin mata biyu, dama dole ce ta sa ya ji yana sha'awa, to tunda yanzu ya samu Habibansa ta gyara halinta, magana ta ƙare. Ladi na ƙuryar ɗaki tana chatin, kiran Faruk ya shigo wayarta. Sai da ta yatsa na fuska tukunna sannan ta ɗaga wayar. Faruk cike da hayaniya da neman fitina ya ce, Ladi, ashe baki da mutunci dama, ashe sharri ne ya kawo ki gidana, yaushe kika ɗauki hoto na kika haɗa da naki kika tura wa Hafsa saboda baki da mutunci ko? A fusace ta ce, akwai babban mara mutunci kamar ka, wato kai laifi na ma ka gani ko dan na tura mata hotonka da nawa. Wai dan Allah Faruk me ka mayar da ni ne, ka ɓata min rayuwata, amma sai ka dinga gudu na kana farfaɗa min bakar maganar da kake so, to wallahi matuƙar baka aure ni ba sai na hana ka jin Daɗin rayuwarka da samun kwanciyar hankalinka. Yana huci ya ce, zan aure ki amma ba da san raina ba. Matata Hafsa ita ce ta bani umarnin na aure ki saboda soyayyar da nake yi mata yasa na amince. Saboda haka ko da kin shigo gidana to ki zauna lafiya da ita, shine kwanciyar hankalinki. Kai tsaye ta ce, idan na ƙi na zauna lafiya da ita me zai faru? Ya ce, za ki fuskanci ɓacin rai da nadama ne ta kowane ɓangare. Shi yasa na ce miki ki zauna da ita lafiya, domin saboda ita zan aure ki wallahi. Tsaki ta ja cikin bakin ciki da takaici ta kashe wayarta, zuciyarta na yi mata tururi. Hafsa ta kalle shi rai a ɓaci ta ce, haba Faruk, ba haka ya kamata ka yi mata ba, ba sai ka yi haka ba zan gane cewar ina da muhimmanci a gurinka. Don Allah ka daina kyararta, ka rage tsanar da kake yi mata, tunda yanzu aure za ku yi da juna, ya kamata duk watsar da abin da ya faru. Shiru Faruk ya yi ya zuba tagumi. Sannan ya tsira wa guri guda ido. Hafsa wayar da ta ɗauka ta sake kiran wayar Ladi. Cikin ƙunar zuciya ta ce, baka gama cin mutuncin nawa ba ne? Hafsa ta kwantar da murya ta ce, dan Allah Ladi ki yi haƙuri kin ji? Ki manta da abubuwan da suka faru a baya. Ke da Faruk ku fuskanci abin da ke gaban ku. Wallahi ni na amince ki zama abokiyar zamana. Matukar zaki zauna da ni lafiya. A shirye nake da ki zo mu zauna a ƙarƙashin inuwa guda. Ladi, ina so kafin Faruk ya koma bakin aiki a yi komai a gama sai mu tafi tare. Ajiyar zuciya Ladi ta sauke tana jin wani sanyi a cikin zuciyarta. Lallai Hafsa ta cika aminiya ta ƙwarai kuma ta yi mata adalcin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Saboda haka yana da kyau ta sauke dukkan wani ƙudurin da ke zuciyarta ta zauna lafiya da ita. Ta ce, Hafsa kada ki damu kin ji? Insha Allahu idan na shigo gidanki zan zauna lafiya da ke. Babu cuta babu cutarwa. Insha Allahu za mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Hafsa ajiyar zuciya ta sauke tana murmushin jin daɗi. Shi ma Faruk ɗin a nasa ɓangaren farin ciki ya yi da jin magana da Ladi ta yi, don dama fargabarsa da shigo gidan ta tarwatsa masa farin ciki da jin daɗinsa. Shi yasa yake gargaɗinta tun kafin ta shigo. To alhamdulillah hankalinsa ya kwanta da jin wannan furuci nata. A ɓangaren gidan Alhaji ɗan gwamna kuwa al'amura ba su yi daɗi ba. Dan bayan dawowar hayyacin Nabila da kwana 4, angonta Shafi'u ya zo har gida ya ba wa mahaifinta takardar saki tare da bayanin cewar shi ba zai iya zama da mai aljanu ba, saboda haka ya sake ta saki ɗaya, idan ta samu miji kawai ta yi aure. Allah sarki Hajiya. Da idar Nabila yini suka yi suna kuka saboda tsabar bacin rai. A gaskiya Shafi'u bai yi musu adalci ba. Wannan sakin sunansa sakin wulakanci. Shikenan dan kawai mace tana da iskokai sai aka ce kada ka aure ta. Wannan na nuna wa mutane cewar dama can Shafi'u ba san Allah da Annabi yake yi mata ba. To alhamdulillahi, Alhaji Badamasi ya je asibiti an yi masa gwajin cutar kanjamau, kyakkyawar result ya fito na cewar baya ɗauke da ƙwayar cutar. Wannan sakamako ya yi wa kowa daɗi, musamman shi Alhaji Badamasin. Saboda haka sai Hajara ta fara shirye-shiryen komawa ɗakinta. Kafin lokaci kuwa wata irin shakuwa ce ta shiga tsakaninsu. Alhaji Badamasi sai kulawa yake da ita tare da yi mata gyare-gyare a gidan. Ya yi mata siyayyar suturu masu yawa, kana kuma ya shaida mata cewar yana so ya haɗa su guri guda da Lubabatu. Hajara bata nuna komai ba, ta amince tare da addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da juna. Hakika Malam Dauda ya yi farin ciki sosai a lokacin da Faruk ya je masa da buƙatar yana so ya auri Ladi ‘yarsa. Malam Dauda ya nuna masa farin cikinsa sosai kuma ya jima yana yi musu addu'ar fatan alkhairi gami da samun zaman lafiya a cikin auren nasu. Faruk ya ce baya so a ja dogon lokaci gurin ɗaurin auren. A nan malam ɗin ya shaida masa cewar matuƙar ana so ɗaurin aure ya yi albarka, to lallai sai ta yi istibra'i tukunna, sannan sai a yi maganar ɗaurin aure. Faruk ya amince da jawabin malam ɗin don ganin kamar hakan shine daidai da addinin musulunci. A tsakanin lokacin wata iriyar shakuwa ce ta shiga tsakaninsu. Zaman istibra'in da take yi ne ya hana shi zuwa inda take, amma kullum suna tare a waya suna hirar soyayya da yadda za su kula da junansu idan sun yi aure. Lokaci guda Ladi ta kintsu, ta daina jayayya da iyayenta, dukkanin abin da suka umarce ta da shi da sauri take amsawa, babu wanda ya kai mahaifiyarta farin cikin shiriwarta. Ladi tana ƙare zaman istibra'in ta aka ɗaura aurenta da Faruk. A ranar sai da ta zubar da hawayen farin ciki, tana mamakin ikon Allah. Ba taɓa tsammanin Faruk zai aure ta ba, sai gashi lokaci guda an ɗaura auren su, yana nuna mata tsantsar soyayya. Hakika babu abin da za ta ce wa ƙawarta Hafsa, domin ita ma ta taka muhimmiyar rawa gurin ganin ta samu muradin ranta. Wannan karamci da Hafsa ta yi mata yasa ta ji ta ƙara matsayi a cikin zuciyarta. Ta ɗauki alƙawarin insha Allahu za ta zauna da ita lafiya, ba za ta taɓa cutar da ita ba. Ita ma Hafsa a nata ɓangaren haka ne, san bata ɗauki Ladi a matsayin kishiyarta ba, a matsayin ‘yar uwarta ta ɗauke ta. Wannan haɗin kan nasu ya janyo wa mijin nasa samun nutsuwa da farin ciki. Cikin amincewa da yardar Allah ya haɗa kan iyalansa ya tafi da su can garin da yake aikin police, wanda dama hutu ne ya dawo da shi gida. Faruk jami'in tsaro ne mai ɗauke da mukamin DPO a can garin da yake aiki, wato garin Kalaba. Awali da shida Musubahu sai sintirin zuwa gidansu Amina suke ta yi, amma ta ƙi sauraron su.
Wata rana ma Shafa'atu take turo musu ta ce musu mutunci, amma Auwalu ya kasa yin zuciya ya daina zuwa. A sati sai ya je sau uku ko sau huɗu, yana zaune a majalisa abin duniya ya tare masa yawa. Wada mai shayi ne ya zo ya dafa kafaɗarsa. Awal ya kalle shi da jajayen idanuwansa. Wada mai shayi ya ce, wai shin ita Aminar ba ta na gaba da ita ne? Ina nufin tunda mahaifinta ya mutu ba za ka je ka nemi wanda ya baka aurenta da maganar ba? Ina ganin idan kai haka za a dace. Awal ya ce, wallahi zuwa na huɗu gidan mutumin nan bana samun sa. Wai yayi tafiya sai yayi sati 2 zai dawo. To dama yanzu nake tunanin sake zuwa tunda ina tsammanin dawowar tasa. Wada ya ce, to shikenan, ka daure ka je ku tattauna, Allah ya sa a dace. Amma dan Allah Awwalu, ko dan gaba ka dinga kiyayewa da ɗaukar zuga. Wallahi Musubahu munafiki ne, gashi da wayo, duk irin badakalar da ke faruwa a gidansa bai taba zama a majalisa ya faɗa ba, amma kai kullum cikin tona asirin gidanka kake yi, kana faɗa suna jin daɗi suna maka dariya gami da sake zuga ka, har sai da suka samu nasara a kanka ka saki matarka uwar 'ya'yanka, bayan kowannensu yana zaune tashi matar. Yanzu dan Allah sai ka faɗa min abin da ka ƙara da shi da auren Zuwaira. Ka duba ka ga irin ramar da ka yi, suturar arziki ma baka da ita. Gumi Auwalu ya goge yana girgiza kansa cike da bakin ciki da takaici ya ce, wallahi Wada, ni ma sai yanzu na gane cewar Musbahu munafiki ne, dan tun da ya raka ni gidansa Amina sau biyu bai sake raka ni ba, wai ba zai juri cin mutunci ba. Alhalin shine ya ziga ni na sake ta, yanzu ko zancen na je masa da shi sai ya nuna baya so, idan na tsananta sai ya ce min kawai na dawo da Zuwaira. Wannan magana tana bata min rai wallahi. Gaba ɗaya Zuwaira ba tsarar aure na bace. Bayan na saki Zuwaira da kwanaki 3 ta zo ɗibar kayan sawarta, wallahi ina bacci kawai na ji ƙauri da hayaƙi ya cika min hanci. A firgice na tashi, ina fitowa tsakar gida na tarar da suturu na Zuwaira ta sa musu wuta sun ƙone ƙurmus. Ko da na duba ɗakin na ga ta kwashe komai nata, hatta da kofin shan ruwa bata bar min ba. To ni kuwa me zan yi da wata Zuwaira? Wada ya ce, Awwal kenan. Dama lokacin da zaka auri Zuwaira ido kawai na zuba maka, dan a lokacin dukkan abin da za a faɗa maka ba za ka ɗauka ba. Zuwaira auren kisan wuta ta yi da kai, dan ni ina da labarin komai tunda matata kanwar Ummiyo ce wacce suke zaman haya a gidan su Zuwaira. To a bakinta na samu labarin komai. Yanzu haka zancen da nake maka Zuwaira na shirye-shiryen komawa gidan tsohon mijinta. Shiru kawai Auwalu yayi yana girgiza kansa. Ya ce, haba, biri ya yi kama da mutum mana, tun ba su yi wata guda a tare ba take cin kwalar rigarsa, wai sai ya sake ta, musamman idan ta neme shi ya bijire sai kawai ta ci kwalarsa ta ce sai ya sake ta. Ashe dama da biyu ta aure shi ba da kyakkyawar niyya ba. Asirin Malam Atiku da Lariya ya tonu dan wata mata ce ta zo da niyyar ya taimaka mata akan mijinta zai ƙara aure. Malam Atiku ya yanko mata zunzurutun kuɗi ya ce sai ta bayar sannan za a yi mata aiki saboda zai yi wa aljanu siye-siye da su. Matar da yake idanta a rufe yake a lokacin ta ɗauki kuɗin nan ta bayar. Malam Atiku ya tsiyaye tawada a cikin ruwa. Ya barbaɗa dusar kaji a ciki, ya ɗaure a leda ya bata kulli uku, ya ce ta je ɗaya ta haɗa da lemo da shi, ɗaya kuma ta saka a cikin abinci, ɗayan kuma ta tsiyaya a ruwan wankanta. To insha Allahu idan mijinta ya sha lemo da abincin nan, kuma idan ta yi amfani da ruwan maganin nan ba zai mata kishiya ba. Da sauri matar nan ta je ta gabatar da aikinta. Kwana biyar tsakani ta ga ana shigo da kayan amarya gidanta. Hankali a tashe ta nufi zauren malam ɗin ta shaida masa abin da ke faruwa. A nan ya sake yanko mata wasu kuɗi ya ce sai ta sake biya don watakila ta kuskure a wancan aikin shi yasa bai yi ba. Matar ta ga kawai raina mata hankali yake yi, sai kawai ta fita daga zauren a fusace ta nufi police station ta shaida musu abin da ke faruwa. Malam Atiku da Lariya suna zaune suna tattaunawa, 'yan sanda suka dira a kansa gaba ɗaya suka ɗaura musu ankwa suka tasa ƙeyarsa zuwa station. Kwage ya shiryu ya kuma nemi gafarar dukkan wanda ya zalunta, ya kuma yi gargaɗi da kakkausar murya akan cewa jama'a su daina kiransa da Kwage, sunansa na haihuwa Zaharaddini. Sannan har gida ya je ya nemi gafarar Alhaji Badamasi ya faɗa masa dukkanin abin da ya faru. Alhaji Badamasi bai kullace shi ba sai nasiha da ya daɗe yana yi masa, sannan ya sake bashi wani kuɗin masu kauri ya ce ya je ya ci gaba da juyawa, ai shi babu abin da ba zai masa ba tunda shi ne ya tallafa rayuwar yaronsa a lokacin da yake buƙatar taimako. Hajara da Lubabatu suna zaune lafiya da juna, mijinsu na ƙoƙarin yin adalci a tsakaninsu. Shi kuma Sayyid ya samu nutsuwa sosai, mahaifinsa ya mayar da shi makarantar boko da Islamiyya, yana ci gaba da karatunsa cikin kulawar iyayensa. A yanzu rayuwar gidan Alhaji Badamasi sai godiyar Ubangiji. Nasiru ciwo ne ya kwantar da shi kamar ba zai rayu ba. Aliya hankalinta ya tashi sosai, ta je ta sami 'yan uwansa ta shaida musu halin da ake ciki. To da yake akwai masu A cikinsu a take suka zo suka ɗauke shi suka kai shi asibiti. Likita ya duba shi, nan ya tabbatar musu da cewar shaye-shayen da yake ya taɓa masa ƙwaƙwalwa, sannan hayakin sigari ya dagargaza masa huhunsa. Hankalinsu ya tashi matuƙa, wasu har sun fara kuka a cikinsu. Likita rarrashin su yayi gami da har hada magunguna, ya ce su je su mayar da hankali gurin bashi magani, insha Allahu zai ji sauƙi. Haka suka dawo da Nasiru gida, bai san wanda ke kansa ba. Tari yake sosai yana fitar da wata irin majina mai kauri, ga ta baki kirin da ita. Kwana 3 da dawowarsu gida, Nasiru ya ce gagarin kunan. Wannan mutuwa ta Nasiru ta girgiza Aliya matuƙa, kokawar janjin ta dinga yi tana nadamar rayuwa. Shikenan Nasiru ya mutu, ya bar ta a duniyar da bata san makomarta ba. Tsoron Allah ya sake shigar ta. Ta dinga nadamar abubuwan da ta aikata. Ƙawayenta su Atina da Mairo su ma sun shiga alhini sosai da mutuwar Nasiru. Suka yi jungum-jungum suna karɓar ta'aziyya. Asabe da 'yar London ta ƙare musu dan kasuwar da suke zama su sayi kayan sata. Gwamnati ta tashi tsaye sosai ta zuba jami'an tsaro a kansu. Yanzu ba sa fita, kullum suna gida da tunanin abin da zai taimake su. Asabe gold ɗin da ya rage a kunnenta shi ta sayar, ta kama sana'ar sayar da abinci. Ita kuma 'yar London tana taimaka mata da wani abun. Inda Allah ya taimake su ma gidan da suke ciki nasu ne. Dan lokacin da suke cin kasuwar sata sai suka haɗa kuɗi suka siye shi cikin kwanciyar hankali. Awali tare da Wada mai shayi suka je gidan Baban Musa suka same shi. Awali ya karyar da kansa ya dinga ba da haƙuri. Baban Musa faɗa sosai yayi masa akan irin abubuwan da yake aikatawa Amina. Sosai ya nuna masa muhimmancin aure, ya ce yayi ƙoƙarin riƙe amanar da ya ɗauka, ya kuma kwantar da hankalinsa, insha Allahu cikin sati guda Amina za ta koma gidansa. Cike da farin ciki suka yi masa sallama. Awali ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai gyare-gyare yake yi a gidansa, har sabbin atamfofi da kayan kwalliya ya siya wa Amina, ya kuma tanadi kuɗin sadakinsa yana jira ranar ɗaurin aure. Baban Musa da maslaha ya je gidan ɗan uwan nasa, ya samu magajiya ya zaunar da ita tare da nuna mata illar abin da take yi, kawai ta hana 'ya'yanta aure, ta ce neman kuɗi shine a gaba. Hakan ba daidai ba ne, ba mutunci ba ne, mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Magajiya jikinta yayi sanyi sosai, ta ce to ta aminta Amina ta koma gidan Auwalu, amma a gargaɗe shi kada ya sake aikata abin da ya aikata a baya. Baban Musa ya ji daɗi sosai, don haka sai ya kira Amina da ‘yar uwarta ya zaunar da su, ya yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Amina da kuka ta ce ta amince za ta koma gidan mijinta. Ita ma Shafa'atu na share hawaye ta ce insha Allahu za ta fitar da mijin aure a cikin samarinta. Cikin ikon Allah kuwa aka mayar da auren Auwalu da Amina ranar Juma'a bayan an sako daga masallaci. Auwalu bakinsa kasa rufuwa yayi, ya dinga washe baki sai ka ce gonar auduga. Hakika babu wanda ya kai shi farin ciki a ranar. Ya jima yana gode wa Allah da ya amsa masa addu'arsa. Ya jima yana gode wa Allah da ya amsa masa addu'arsa gurin dawo masa da matarsa uwar 'ya'yansa. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Ruwan Dare Mai Gama Duniya, wanda Binta Umar Abbale ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo gare ku. Darasan da ke cikinsa Allah ya ba mu ikon yin amfani da su, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Abdulbasit Abdulmumin, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.